Malam, wanda yake cewa neman addu'a suke yi da kuma suna roƙon ka yi wa mahaifinsu nasiha. Yake cewa mahaifinsu ne wato ya ainihin kore su, ya kori ‘ya'yansa mata cewa sun yi yawa, shi kuma ya gaji ba zai iya ainihin ciyar da su ba. To yanzu ya kori wasu daga cikin yayunsu biyu mata wanda sun shiga cikin wani yanayi. Saboda haka suna roƙon malam don Allah a musu addu'a, sannan kuma a ainihin ja hankalin mahaifin nasu kan wannan abun da ya aikata.
To Allah ya sauke. Ya sani dai Allah ta'ala zai kama shi ranar alkiyama. Don Ubangiji ta'ala ya wajabta masa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati wa rajulu ra'in fi ahli wa mas'ulun an ra'iyati. Allah ya baka kula da iyalanka, ƴaƴanka, matanka. Kuma in baka kula da su ba Allah sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Mutum zai ce wai shi ba ruwansa da su kenan, duk abin da za su kowace irin rayuwa ma su je su yi kenan. Akwai wanda aka gaya min ya tara ƴaƴansa da ƙannensa. Ya ce musu shi yanzu bayi da ɗa bayi da ƙani, ‘ya'yansa mata da ‘ya'yansa maza da ƙannensa mata, ya ce bayi da ɗa bayi da ƙani, kawai kowa ya kama harkan gaba. Haka wannan ba imani a ciki, akwai jahilci da rashin hankali a cikin wannan. To ga wannan ma kuma shi ma yanzu. So wani abun an gaya maka sai ka ɗauka baya faruwa, kuma yana faruwa. Yana faruwa. Wannan da na ba da labarin sa ni na san shi. So za ka zo ka haifi ‘ya'ya ka ce ba za ka ɗauki ɗawainiyansu ba, ko wasu isa su tinkare ka da damuwarsu ba. Don me yasa za ka haife su? Ai sai ka ƙi yin aure. Ya zama baka haife su ba ma ballantana nauyin ya hau kanka. Amma tun da ka haife su nauyi ya hau kanka, ko mahaukata ne dole ka kula da su. Kowane irin mutane ne. Kuma Allah ta'ala sai ya tambaye ka ranar alkiyama. To da haka wannan mahaifin ya ji tsoron Allah. Ya ji tsoron Allah, Allah ta'ala zai kama shi. Kuma idan bai ba su haƙƙinsu ba, albarka rayuwarsa ma ba za ta yi albarka ba ballantana lahiransa. Su kuma su yi haƙuri, su manyan wanda suke maza su yi ƙoƙari su ɗauki ɗawainiyan ‘yan uwansu mata. Kada a je a tarwatse abu ya zo ya shafi tarbiyya da addini gaba ɗaya. In bai gyara ba, to ku haɗa kanku yanda za ku jibinci al'amuranku. Kar a samu wata ta fanɗare ko wani ya fanɗare a ciki. Amma kuma ya ji tsoron Allah shi ya gyara, Allah ne ya tsora masa wannan, kuma Allah sai ya tambaye shi. Kuma tun a nan duniya sai Allah ya tsora masa masifa. Allah bai zai ƙyale shi ba, don zalunci Allah baya barinsa. Tun a nan duniya Allah yana sakayyansa kafin ma a je lahira. So da haka a duniya da lahira Allah zai kama shi. Allah ya sauke.